To fa sai dai mu ce inna lillahi. Wannan shi labarin da yake yawo a Najeriya a halin yanzu bacin da aka tsinci gawar wannan bawan Allah da shi da wasu mata guda uku a cikin hotel. Allegedly shi da wannan bawan Allah sunan shi Lawal Tukur, kuma jami'in custom ne. Wannan abin ya faru a hotel ɗin da ke jihar Katsina jiya jiyan nan. Kuma har yanzu an tattaro matayen nan guda uku duka an danƙe su a wajen hukuma. Ba za lokaci ba, ga yadda labarin ya kasance. Kamar da gaya muku, wannan abu ya faru a jihar Katsina da ke Najeriya, kuma jiya jiyan nan ya faru. Yayin da labarin da yake ya ce fa Mallam ya yi check-in ɗin hotel ɗin da shi da wasu mata guda uku jiya, wanda ƙarfe 8:30 na safe kawai sai aka tsinci gawarsa. To me ya faru? Me aka yi masa? Me ya faru? Ku zo in gaya muku iyaka abin da na sani. A cikin matan da ya shiga hotel ɗin da su akai Khadija Ali mai shekara 34, sannan Aisha Lawal mai shekara 30, sai kuma Hafsat Yusuf mai shekara 22. An tsinci kwalaban da ba a san na mene ba a cikin ɗakin nasu a cikin dustbin, wanda ake sa ran da cewa ko ake zargin da cewa kamar na miyagun ƙwayoyi ne aka shaye yawa. Wannan rahoton da na samu suka rabu gida biyu. Wasu sun ce matan fa suka ga yaran sai suka gudu, wasu kuma suka ce a'a, ai suna cikin hotel ɗin, domin da safe aka zo aka kwankwasa aka ga shiru fa, sai aka buɗe sai aka ga gawarsa. Suna cikin hotel ɗin ko ba sa cikin da aka zo aka tarar da gawar tasa dai a ra'ayin da an riga da an kamo su. Kai tsaye aka ɗauki gawar tasa aka kai ta Federal Medical Center da ke Katsina domin a yi autopsy a ga mene ya kashe shi, sannan su ko matan aka danƙe su aka kai su wajen custody. Tambayar da kowa yake yi shine, shin wani abin ya sha? Shin haɗuwa suka masa wani abu? Shin ɗin tana da yawa, amma dai an kama su a halin yanzu. Da abin da na faɗa allegedly, of course, in sahihan bayani suka zo in sanar da ku, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, mu ƙarshe mai kyau, ya raba mu da mummunar ƙaddara. Allah sa mu dace.